Yanzu kun sa abu biyu ake gudu yanzu da ya faru a duniya, to kawai ka shiga gidanka ka kulle kai ta salati. An fara shiga technology ya yi ƙarfi yanzu, an shiga cikin noma, an zuba harkar technology sosai a cikin harkar noma, an kawo ƙwararrun taki da iri, ana yin noman wuri, an shiga harkar kaji, an canza musu halitta, ana yin kwai babu kaza. An shiga harkar shanu, saniya ɗaya sai ta bada madara mai yawa. To yanzu an kuma shiga bankin mani ake yi, za a fara yin ƙyanƙyashe 'ya'yan da ba iyaye. Eh, mutum kawai ya haɗa manin namiji da ƙwan mace ya zuba a cikin robobi, ya yi mutane kamar 1000, ya rene su, ya cika su da fushi, ya ba su bindiga ce su je su kashe masa kowa suka dama ba uwa ba uba ba dangi, 'ya'yan roba ne. To wannan abin yanzu shine duniya ta sa ido, kuma ba zai yi ba. Wasu suna nan suna ta ƙoƙarin sai sun yi mutanensu. Na? To ai kasin da kaga dama ai shishigi ne aka wa Allah, a ɗebi kwan namiji da kwan mace a haɗa. Sannan abu na biyu, nukiliya. Nukiliya yanzu ya faɗa hannun mutanen banza, tunda ana ta yaƙi, masu fasahar nukiliya nan suna son kuɗi. Wani zai iya zuwa ya ce a bashi fasaha, ɗan ta'adda ne. Kuma yanzu waɗannan su virus ɗin da ake ta yi, viruses da ake ta yi kala-kala, ai duk ɓangare ne na ilimin nukiliya ɗin, da virus da antivirus da ake ta yi, shi ma hanya ce ta neman kuɗi da ta'addanci. A ƙirƙiri cuta a sake ta, kowa ya sha wahala. Duk wannan ɓangare ne na wannan. To kaga ana tafiya ana tafiya, wannan ɓangaren guda biyu ana bari lalatattun masana suka shiga wannan ɓangaren, ɓarnar da za su yi wa duniya ba kaɗan ba ce. Shi yasa ma ka shi ma baka shirya tafiya lahira ba, ka shirya. Wani zai je barko wani abu da kowa sai ya tafi lahira. Kun dai ga akwai lokacin da sallar juma'a ma ba a yi, sallar jam'i ma ba a yi, tafiya akan titi, duk muka rufe masallatai da makarantu muka zauna a gida. To kana jin ma abin ya tsaya haka? Bai tsaya ba, tunda wasu sun yi kuɗi, mugun kuɗi a wannan yanayin da aka yi, an samu mugun kuɗi, ko za su yi fata wata musifa ta zo irin wannan ko wacce tafi wannan aswa min zalim. Wasu na ga duniya ta cika, bai kamata a ce nan da shekara ta 2030 mun kai biliyan 10 ba. Kamata ya ce gaba ɗaya duniya biliyan 5 ne a ci, shine daidai size ɗinta. Tunda size ɗinta biliyan 5 ko mun kai biliyan 10, kaga dole sai wani ya yi tunanin ya za a yi a kashe biliyan 5 don biliyan 5 su zauna lafiya, saboda cunkoso da motoci da hayaki da yawa da filaye sun yawa, gonaki da an cinye su, ana ta gidaje. Kullum ka shiga gonaki za ga ana ta yankawa, ana filaye, shaguna ake ta yi, tituna ake ta yi, fitilu ake ta sawa. Nan gaba sai ka tafi kilomita 50 baka ga gona ba. To ina za a yi noma? Sai suka yi tunanin a kashe biliyan 5. Da kuma hanya mafi sauƙi da a kashe biliyan 5, ai ba harshashi za ka ta ɗora musu ba, hayaƙi za ka saki mai guba ai ta mutuwa. Saboda haka ka koma ga Allah amma baka shirya ba, mutuwa ta same ka kana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma ilimi an raba shi da tarbiyya, an raba shi da addini. Tunda an ce ba addini a ciki, ba tarbiyya a ciki, to dole wata rana fasahar zamani za ta faɗa hannun 'yan ta'adda. Kuma tana faɗa hannun 'yan ta'adda za su yi amfani da ita su lalata komai. Gashi duk an ƙwace kuɗaɗe a hannunmu. Yanzu da zaka je a ce ba sabis, sai ka ga ba ka iya cefane ba. Kuɗinka duk suna account, account kuma sai da service. ATM ba zai aiki ba, service ba zai aiki ba, ko bankin ka je ba za a iya baka kuɗi ba sai da service. Sai ga wata rana wani zai zo ya ɗinke service ɗin gaba ɗaya. In ya tsinke service ɗin kuma kai kuɗinka duk suna banki. Sai ga mutum yana dan Allah ba ni ₦5 in yi cefane, ana ai babu kuɗi, an je banki wallahi ba kuɗi, bankunan ma an rufe su. Duk waɗannan ka kaddara za su faru. In ka ce ba za su faru ba, ka yaudari kanka. Shi ake kira wato idaratul azmat, wato crisis management. Musifa kafin ta zo, ka yi tunanin za ta zo, ka tanadi solution. In ta zo ya za a yi?
Ko a takaita ta, ko a rage yawanta, ko kuma a fita lafiya, ko kuma a iya zama da ita. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.